Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Darasin mu ne yau zan nuna maka yadda wayarka za ta goge maka duk wata folder empty, ma'ana duk folder da take cikin wayarka wadda babu komai a cikinta, to wayarka za ta goge maka su. Saboda shi wannan folder da kuke ta tattarawa yana iya zama cikon memory, ya ta ci maka space, kuma babu komai a cikinta, sai ta zama kamar wayarka ba a shirye take ba da ka rikice a kanta. Sai ga folder wannan folder mai suna kaza, folder mai suna kaza, amma babu komai a cikinta. To me amfanin ta? Kun ga ya kamata a ce an goge. To wannan bidiyon na zan nuna muku yadda duka za ta goge maka wayannan folder empty. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa, saboda shi wannan subscribing ɗin da kuke mana shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa mu yi muku sababbin bidiyo. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku gyara matsalar wannan matsala. Ita wannan matsalar ba komai bace illa so da dama za ka ga folder akan wayarka babu komai a ciki, kuma suna da yawa. Idan ka shiga irin cikin su file manager, kamar nan gurin misali, ga file manager mu, bari mu shiga cikin memory ku gani haka. Yanzu bari in shiga. Zai yiwuwa a nan gurin akwai foldoji waɗanda za ka gani. Kun ga yanzu kamar wannan ba komai a cikinta, kun gani. Ga wata ma folder, ga su nan dai kala kala foldoji akan wayata. Za ku ga wasu empty ne, wasu ba komai a ciki. Yanzu bari misali, kun ga wata nan zero, ba komai a ciki. To amma idan muka ce za mu goge su lokaci guda, zai zama mana abu mai wahala. Ya za mu yi mu goge su lokaci guda, tunda foldojin nan ba amfani muke da su ba, ba komai ba ne? Sai ka tarar da wata folder ta fi guda 20 a waya, kai kuma ba za ka iya bi ɗaya bayan ɗaya ka goge su ba. To ya za mu yi mu goge su? Abu na farko, sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store haka. Kana shiga cikin Play Store, sai ka zo nan saman nan gurin, sai ka rubuta Empty Folder, kun ga haka, sai ka ce cleaner, kun ga haka. Da ka shiga kun ganta nan, ga ta nan na ɗauko ta. Mutum 9,000 ne suka yi review ɗinta, sannan mutanen da suka yi downloading ɗinta miliyan 1 abin da ya sama ne suka yi downloading ɗin wannan application ɗin Empty Folder Cleaner ɗin nan. Sannan shi kuma daga 'yan shekara 3 abin da ya sama su ne za su iya downloading wannan application ɗin. To abu na farko da za mu yi yanzu, kamar misali idan kuka duba nan gurin, ga ta nan a nan gurin, kun ga sunanta Empty Folder, ga wani kamar wani abin shara a ciki. Me za mu zo mu yi yanzu? Sai mu zo sai mu yi installing a kai. Yanzu bari mu yi installing ku gani. Ga mu nan muna installing, bari ku gani. Ga ta nan tana installing, ba ta ma da nauyi, kilobyte ko MB 1 ba ta kai ba na data. To yanzu me za mu yi? Da ta gama yi, kun gani me, bari ta karasa da sai na nuna. Kun ga yanzu mun jira ta gama installing. Gashi nan tana installing. Tana gama, abin da za mu yi, sai mu zo sai mu danna open nan gurin. Gashi nan, sai ka zo sai mu danna open a nan gurin, sai mu buɗe. Muna dannawa, gashi nan haka za mu buɗe. Kun ga gashi nan mun danna ko. Sai ka zo nan gurin, gashi nan nan gurin, sai ka danna akan nan scan empty folder. Kun ga empty folder, scan empty folder. Sai ka zo, ma'ana ka ce wa wayarka taimaka scanning duk wata folder da take kan wayarka wadda ba komai a cikinta, ta nuna maka ita wacce folder ce da wacce folder ba komai a cikinta, ta nuna maka su a lokaci guda. Sai ka danna scan. Bar ku gani, mu danna. Muna dannawa a kai, kun ga me aka ce? Permission: Empty Folder Cleaner requires storage permission to scan the device for empty folder and delete them. Hence please grant storage permission. Zaka ba da dama kan cewa wannan application din ya shiga cikin storage ɗinka, ma'ana idan memory ne da kai ko memory card ne da shi, ka ba shi dama ya shiga ciki ya bincike ya nemo duk wata folder wadda babu komai a cikinta. To abin da wannan turancin yake nufi, sai ka ce eh, na amince wannan application din Empty Folder Cleaner din ta shiga duk wani guri da a storage da wasu ko ina a cikin wayata inda da akwai empty folder a cikin ta, min scanning ɗinsa. Sai ka zo nan gurin sai ka danna, gashi nan, sai ka zo sai ka danna akan OK. Kana dannawa akan OK, kun gani haka. Bari, kana danna akan OK umma, kun gani me, kana dannawa akan wannan OK din, bar ku ga wannan OK din zaka zo ka danna akai. Na gaya muku turancin nan, ma'ana ka ba wa application din dama ya shiga cikin memorin ka da waye ne. Sai ka danna akan OK. To kun ga kana dannawa aka ce allow Empty Folder to access photos, media and other files on your device. Abin da ake nufi a nan gurin shi ma ka ba application din dama ya samu damar ma'amala da hotunanka da duk wasu abu da suka danganci bidiyo da wasu abubuwa and other files on your device. Tunda kun san idan mutum yana scanning, a misali idan zai scanning, kun ga zai shiga kowace folder ce ya tabbatar da kan cewa babu akwai abu Folder da babu komai a cikinta ce. Zai duba har da wa'anda da akwai abubuwan, amma sai ya ware maka wa'annan, sai ya maka scanning din wa'anda babu komai a ciki. Idan ya zo kan folder wadda da akwai abu a ciki, to ba zai lissafa da ita ba, sai ya je ya dubo wadda babu komai a cikinta. To yanzu mai abin yi? Sai mu zo sai mu danna allow a nan gurin. Kana danna allow, sai mu jira. Kun ga haka, na danna allow. Sai ka zo sai ka ƙara dannawa akan nan gurin, ka ƙara dannawa akan nan, na wannan gurin, gashi nan wannan empty folder ɗin nan. Sai mu ƙara danna scan empty folder whole device. Kun ga abin da aka rubuta nan, gashi nan whole device. Bari nuna muku. Wannan yana nufin abin da ake nufi da whole device, gaba ɗaya wayar kenan. Sai ka zo sai ka danna akai again. Kun ga na danna, ina dannawa, kun gani gashi tana ta scanning duka gaba ɗaya wayar kan wayar. In dai da akwai wata folder wadda take babu komai a cikinta, za ta nemo min ita. Tunda kun ga gogewa ɗaya bayan ɗaya abu ne mai wahala. To yanzu yana scanning gaba ɗaya wayar. Kun ga me ta yi scanning, amma da ta yi scanning sai ta ce mana me? Kun ga haka, gashi nan 163 empty folder detected. Ma'ana ta nemo folder guda 163 akan wayata wadda babu komai a cikinta, kuma tana kan wayata, ba ta da amfani. Wannan wani folder ne a ciki kenan. Kaga idan ka zo nan gurin, gasu nan, idan ka duba za ka ga location address ɗinsu. Kamar nan gurin idan ka zo za ka ga kamar wannan guda ɗaya da na zagaye. Idan ka duba, misali bari in yi ta daga nan, bari in nuna muku iya ta saman nan da na nuna. Kun ga me aka ce? Cikin storage, nan gurin cikin storage. Sannan zaka akwai wata folder mai suna emulator. Wannan storage ɗin yana nufin cikin memory ka ko memory card akwai folder mai suna emulator. Idan ka je akwai wata folder mai suna zero, akwai wata folder mai suna Android, to akwai wata folder sunanta data. Wannan kenan babu komai a cikinta. Kun gane me nake nufi? Sai wannan ita ma ga wata folder ta biyu, ga ta biyu, sorry, kun gani, ga ta biyu, akwai wata folder mai suna gallery, nan ma babu komai a cikinta. Kun ga da lamba, lamba ta ɗaya, lamba ta biyu. To layin lamba ta ɗaya yana fara ne daga nan haka, na biyu kun ga daga nan ƙarshe har ƙarshe. To akwai ƙarshen abin shine yake nufin folder wadda babu komai a cikinta. Ita ma wannan haka. Yanzu kun ga wannan, ga su nan lamba 3, kun gani lamba 3, a cikinta akwai wani folder mai suna cache, wannan babu komai a cikinta. Idan ka zo lamba 4, ita ma wannan duk abin ƙarshe na kan lambar shine folder da babu komai a cikinta. Kun gani, wannan yana nufin Hawaii system da waye, babu komai a cikin wannan folder. To wayannan su ne foldojin da gaba ɗaya suke kan wayar. Kun gansu duka wayannan. Idan ka bi location din wannan, abin da ake nufi da wannan, zaka ga storage, misali za ga storage emulator zero waye. Wannan yana nuna maka hanya ce da zaka bi ka nemo folder da babu komai a cikinta idan zaka yi ta haka ba tare da kai amfani da wannan manhajar ba. Location ɗinta yake nuna ma. To kun ga wayannan duka, wayannan da kuke gani duka folder ce wadda babu komai a cikinta. Kawai dai suna kan wayar mu zaman banza suke. Kun ga me? Har sai da ya zo folder ta 163, ga ta nan akan wayata, wadda ya faɗa kan cewa nan gurin 163 empty folder babu komai a cikinsa, kuma suna kan wayata, suna cin storage da wasu abubuwa. To yanzu ya za mu goge su? Sai mu zo nan gurin, ga gurin da aka rubuta, nan gurin da aka rubuta delete empty folder. Kun ga delete empty folder a nan gurin, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa, kun ga me? Gashi nan yana scanning. Kun ga yana gogewa. Kun ga me? Gashi nan, bari ku gani. Kun gani yana gogewa. Da ka danna delete, kun ga me? Gashi nan ya goge, ya goge duka folder da na danna wannan delete in again. Kun ga ya goge. Yanzu me aka ce? Zero empty folder detected. Ma'ana akan wayan nan babu folder ko guda ɗaya da take babu komai a cikinta. To yanzu bari ku gani. To yanzu bari ku gani, mu koma cikin memory mu, ma'ana cikin file manager, ku gani idan ba su goge. Za ta nuna mana ta goge folder da babu komai a cikin. Bari mu koma cikin file manager. Yanzu kun ga idan muka zo ka shiga cikin file manager ka, kamar nan ka shiga, kun ga gani nan zan shiga. Sai yanzu sai in danna akai. Ina dannawa haka, kun ga ga cikin storage ina inda ɗazu na shiga kenan. Ɗazu in za ku kula a nan gurin, kun ga gashi na shiga. Ina shiga, za ku ga wannan shi yake nuna duk abin da yake cikin wannan, duk foldoji ne. Amma menene a cikin folder? Wannan yana nufin a nan gurin gashi kun ga ɗaya. Wannan yana nufin a folder nan akwai abu ɗaya. Kun ga wannan, a folder nan akwai abu shida, a wannan akwai abu ɗaya, akwai wannan akwai abu ɗaya, a wannan akwai abu ɗaya. To idan kai ƙasa duka haka zaka dinka gani, ba za ka taɓa ganin mai zero a ciki ba. Kun gani? Kun gani? Da ai da akwai masu zero a ciki. To duka yanzu idan ka duba duka foldojin nan gurin, Babu wadda take da zero a ciki. Idan babu komai a ciki, zaka ga zero, kamar yadda na yi ɗazu. Kun ga da akwai masu zero zero. To yanzu ku duka foldoji na kan waya babu wata wadda babu komai a cikin ta. Wannan application ɗin duk ya goge min folder da babu komai a cikin ta.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Da wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙon ka da kai subscribing channel ita, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa.